لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shin darasi na 146, yau 30 ga watan Rabi'u Thani, wata na huɗu, bayan shekarar jata 47 bayan 101, yau 22 ga watan 10, watan Oktoba 2025. Da ikon Allah za mu tashi a shafi nan 318, 318 daga ɓangaren dama, akhirul faqra, sakin layi na ƙarshe. Littafi irin nawa, shafi na 301, 301 daga ɓangaren hagu, shi ma akhirul faqra, sakin layi na ƙarshe. Malam ya ce qawluhu, faɗin sa, wala nanzilu ahadan minhum jannatan wala naran. Yace daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a, wato ba sa saka mutum kowane ne shi su ce wani dan aljanna ko dan wuta, ba sa saka mutum a aljanna ko a wuta, saboda wuta da aljanna ta Allah ce tabaraka wa ta'ala, shine kada yake da iko ya sanya bawa a ciki. Sannan Annabi sallam shi zai mana bayani wane dan aljanna, wane dan wuta. A ƙasa sai malam ya kawo maganar Imam Al-Albani, magana ce mai kyau, nafisa jiddan, yana da kyau mu karanta. A footnote number 2 kenan. Qala Al-Albani rahmatullahi alayhi, yake cewa illa al-ashrata al-mubashirin bil janna, wato la nunazzil ahadan minhum jannatan wala nar, ko wala nunzil ahadan minhum jannatan wala naran, ba ma shigar da wani ko mu saukar da wani cikin aljanna ko wuta. Sai ce illa al-ashrata al-mubashirin bil janna, sai dai mutane 10 da Allah ya musu bushara da aljanna a bisa lisanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam sahabi ne, asalinsa ba Yahudi ne, ya musulunta, yana da ilimin ahlul kitab. Yace wa ghairuhum, da waninsu, daga kinsu akwai Al-Hasan wal Husayn. An sallam yake cewa sayyida shababi ahlul janna, su ne shugabannin samarin ƴan aljanna, kaga an ba su aljanna. Da Nana Aisha, ita ma falalarta tana da yawa, da na Fatima falalar tana da yawa, da haka Ukasha da Bilal, duk wayannan hadisai sun tabbata da makamantansu game da shigarsa aljanna. Yace fa inna nashhadu lahum bil jannati ala shahadati rasul sallallahu alaihi wasallam. Yace mu za mu musu shaida da aljanna a bisa shaidar da ma'aikin sallam ya musu. Wa qad sarraha al musannif rahimahullah bidhalika fi al faqrati al khamisati wat tis'in. Yace shi ma mai wannan littafi ya bayyana haka a cikin faqara na 95. Yace wa min dalali ba'd al kuttab al yawm, daga cikin batar wasu masu rubutu a wannan zamani, wa jahlihim, da kuma jahilcin su game da addini, ghamzihim li Abdullah ibn Salam bi yahudiyyatihi qabla Islami. Sai wata ishara da nuni wayin ya fice ga Abdullah ibn Salam da cewa ai shi ba Yahudi ne kafin a nuna cewa shi musulmi ne. Ma asharatin nabi sallam lahu bil janna, bashan sallam ya riga ya masa bushara da aljanna, ya masa shaida fi Sahih Bukhari, kamar da zo a cikin Sahih Bukhari. Yace walaita shi'ri ayyu farqin baina man kana yahudiyan fa aslama wa baina man kana wathaniyan wa aslama laula al-asabiyyata al-qawmiyyah al-jahiliyya. Yace wannan abu abin takeici ne a ce a cikin akwai wani bambanci tsakanin bayahudan da ya musulunta da kuma mutumin da ya kasance daman tuntuni yana bauta gumaka ne, shi ma ya musulunta, da ba dan ta'assubanci na qaumiyya ta jahiliya ba da a faɗa haka. Yace bala hunaka farq, ya ce lalle akwai bambanci tsakanin irin waɗannan mutane. Faqad jaa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, qawluhu sallallahu alaihi wasallam, fa sallallahu alaihi wasallam, thalathun lahum ajruhum marratayn, mutane guda uku suna da lada guda biyu. Fa zakara minhum, sai ambata daga cikin su, wa rajulun min ahli alkitabi, akwai mutumin da yake daga cikin mazuwa littafi, bai hude ko nasara, Amana bi nabiyhi, wanda imani da annabinsa, imma Annabi Isa, imma Annabi Musa alaihi salam. Wa adraka annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya riski Annabi sallam, fa amana bi, ya imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa atba'ahu, sannan ya bi shi, wa saddaqa bih, sannan ya gazgata shi. Wani da lada guda biyu. Yace fa hadha lahu ajrani, yana da lada guda biyu. Dunal wathani, banda mutumin da ya kasance yana bauta gumaka kafin musulunci. Mutumin da ya kasance yana bauta gumaka ko yana bauta wuta, sannan musulunta, ladansa ɗaya na musulunci kawai. Idza aslama falahu ajrun wahid, ladansa ɗaya. Sai mu koma sama inda malam ce shi sharhi game da faɗin sa wala nunazzil ahadan minhum jannatan wala naran, ba mu da iko mu shigar da wani mutum cikin aljanna ko wuta. Duk yadda mutum ya kai da san dan uwansa musulmi da kwaɗayin shiga aljanna, ba da iko ya bashi aljanna. Duk yadda mutum ya kai tsanar aikin mutum so da muninsa bashi da kafircinsa, baka da iko ka ce dan wuta ne, saboda ana hukunci da ƙarshen mutum. Sai ka ga mutum kamar dan aljanna ne, amma idan ya zo mutuwa abin ya canza. Sai ga mutum dan wuta ne kai tsaye, kalma ɗaya, amma idan ya zo mutuwa sai ga Allah ya canza, ya shirar da shi, ya musulunta, ya shiga aljanna. To ga al'amarin Allah, a bawa Allah kayansa. Aljanna ta Allah ce, wuta ma ta Allah ce, yake sanya wanda ya ga dama. Allah ka ba mu aljanna. Yace shinun sharh, sharhi kenan. Yace yuridu, abin da yake nufi da wannan batu nasa, anna la naqula, cewa mu ba ma faɗin an ahadin, game da wani mutum muayyan, wanda za mu ayyana shi, mu ce wani mai suna wani, Muhammad ko Isa ko Abubakar ko Fatima ko Aisha ko Hafsa, Allah ga misali, min ahli alqibla, wanda yake musulmi yana karin alqiblan mu, innahu min ahli aljanna, to shi dan aljanna ne. Malamai suka sai daga ce insha Allah, wani dan aljanna insha Allah. Wannan kuma an bawa Allah mashi'arsa, Allah ne, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, a bawa Allah kayansa. Amma babu laifi suka ce ka ce wani dan aljanna insha Allah, kamar ka ce ni ma dan aljanna ne insha Allah. Wannan addu'a ce da tamanni alkhair wa tafa'ul bil khair ne, fata nagari. Allah ka ba mu fata nagari. Aw min ahli an-nar, ko ka ce wani dan wuta ne, illa man akhbara as-sadiq sallallahu alaihi wasallam annahu min ahli al-janna, sai wannan sallam as-sadiq al-masduq, shine mai gaskiya aban gasgatawa, da ya ba mu labari game da cewa wani dan aljanna ne, kal asharati, kamar al asharatu mubashshirun bil janna. Dan sallam ya musu bishara da aljanna su guda 10 nan. Yace wa in kunna naqulu, duk da cewa muna cewa innahu la budda an yadkhula an-nar, duk da cewa za mu ce wani ai lalle fa wani sai ya shiga wuta, min ahli al-kaba'ir, daga cikin masu manyan manyan zinubai. Mutum ne yake kisa, yake luwaɗi, yake zina, yake sata, yake manya manyan zinubai kala kala. Yace mu ce masa wannan la budda an yadkhula an-nar, lalle zai shiga wuta, min ahli al-kaba'ir. Amma man sha Allahu idkhalahu annar, sai wanda Allah ga dama zai shigar da shi da wuta. Ko da zanubinsa, ko da sata yake, yana kisa, ya kashe mutane yadda ya ga dama, ya sha giya ta miliyan. Aka ce in za ka sha giya ka sha, ji Bahaushe kenan, ka sha mai tsadar, kar ka sha karamar. Duk zanubin ɗaya ne, ba wata karamar giya da babbar giya, duk giya giya ce. Suka ce to gwara ma ka sha mai tsadar kenan, Allah kiyaye. To wannan wa zai kashe wuta? Allah ne. Allah shi ke shigar da wanda ya ga dama wuta. Thumma yukhriju minha, sannan Allah ya fitar da shi daga cikin wannan wuta, bi shafa'ati shafi'i. Bi ma'ana mai kabira, mai babban zanubi zai shiga wuta a bisa zanubinsa in ya mutu bai tuba ba. Allah ka sa mu tuba, ka ba mu ikon tuba lokacin mutuwa da kafin mutuwa, mu koma gare ka ba mu da zunubi ko ɗaya. To mutumin da ya mutu yana kabira zai shiga wuta, a burkuma shi, a kokona shi, sai ya ƙone wannan zunuban da yi da kokonu, sannan Allah ya ba da dama a cece shi bi shafa'ati shafi'in. Allah ka sa na cikin wanda za mu yi ceto. Eh, Allah ka sa na cikin wanda za mu yi ceto. Walakinna naqifu fi shakhs al-mu'ayyan, kace sai dai muna tsayawa ba ma hukunci akan wato mutum ɗaya ku. Wato da zai na mana magana akan mutumin da yake laifi, mutumin da kaga mashayin giya, waye mashayin giya ba mu san waye ba. Kaga mai kisan nan, kaga mai luwaɗin nan, kaga mai satan nan, duk ka lemo su, name them, ka kirkiro su, ka ambace su, manya-manyan zunubai, amma baka ayyana sunan mutum ba. Ya ce to mai wannan hali zai shiga wuta a kona shi, sannan Allah ya cece shi ta hanyar ceton masu ceto ya fito. To amma idan aka zo magana akan muayyan, shine an yi specifying din mutum, a person in particular, wani mai suna wani, to a nan matsayar take. Yace wa naqifu, Walakinna naqifu fi shakhs al-mu'ayyan. Idan muka zo kan ɗayakun jama'a sai mu tsaya, ba ma shiga wannan gonar, ba tamu bace. Fala nashhadu lahu bi jannatin, ba za mu shaida cewa shi dan aljanna ba ne kai tsaye, wala nar, ko kuma ce dan wuta ne kai tsaye, illa an ilm, sai a bisa wata hujja ta ilimi. Wannan ilimin kitabu da sunna kenan, ba ilimin molanka ba, ba ilimi na ba ilimin ka ba. Naga wani ya dace shiga aljanna, wannan ko bai dace ba. Yace li anna al-haqiqata batina, saboda haƙiƙa abin da take a cikin zuciya take ko a ɓoye. Wa ma mata alaihi la nuhitu bih, mutumin nan akan abin da ya mutu ba mu san akan me ya mutu ba. Mu dai mun ga shakhsiyarsa, jikinsa gashi nan a gaban mu, amma ba mu san da wace kalma ya mutu ba, da kalmar shahada ko ba da kalmar shahada ba. Lakin narju lil muhsinin, sai dai muna fata ga wanda suka kyautata aiki samu aljanna. Wa nakhafu alal musii'in, sannan muna jin tsoro ga waɗanda suka saba Allah kada su fada wuta. Yace walisalafi fi shahadati bil jannati thalathatu aqwal. Yace magabata na ƙwarai game da hukunci, yin hukunci gidigal game da aljanna, suna da kauli guda uku. Ahaduha, na farko, annahu la yushhadu li ahadin illa lil anbiya. Wannan kauli kenan a magabata na ƙwarai suna ganin cewa ba wanda za a masa shaida cewa dan aljanna ne sai anbiya, annabawan Allah. Yace wa hadha yunqal an Muhammad bin Hanafiya, ya ce an naqalto wannan bayani daga Muhammad bin Hanafiya wal Auza'i da Imam al Auza'i. Kauli na biyu, annahu yushhadu bil jannati li kulli mu'minin ja'a fihi an-nas, cewa za a yi shaida a ce wani dan aljanna ne, amma li kulli mu'minin, ga kowane mu'mini, ja'a fihi an-nassu, nasi ya zo da bayani game da shi, aka yi specifying ɗinsa, wane dan wane in particular, kai wane wane to dan aljanna ne. Allah ya faɗa masa ko Annabi sallallahu ya faɗa masa. Ace wa hadha qawlu kathir min al-ulama'i wa ahli al-hadith. Yace wannan shine qaulin jumhur, mafi yawan malamai da kuma malaman hadisi. Qauli na uku, al-thalith, an yushhada bil janna, ay masa shaida cewa wani dan aljanna ne, li haula'i, ga waɗannan mutane, wa liman shahida lahu al-mu'minuna, da kuma waɗanda mu'minai suke shaida game da su, kama ja'a fi sahihain, kuma zuwa cikin Sahih Bukhari da Muslim, annahu marra bi janazatin, wata rana aka zo da jana'iza, wato gawa kenan akan makara. Fa athnau alaiha bi khair, sai sahabbai suka yabe ta, wannan bawan Allah ka gawarwa ne, mutumin arziki, mutumin kirki, akwai sadaka, akwai murmushi, akwai bayarwa, akwai tilawa, akwai azumi, akwai qiyamul layl, suka ambaci kayan alkhairi, athnu alaiha. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ce wajabat, ta wajaba, ta wajaba me abin da kuka yabe shi ta wajaba. To me ta wajaba gare shi zai mana bayani. Wa marra bi ukhra, bacin an jima kuma sai aka sake wuce da wata jana'izar, wata gawar akan makara. Fa athna alaiha bi shar, sai aka yabe ta amma yabo na sharri. Ai wani ai baya ji, baya da kirki, kowa sai ya bata masa dai. Aka faɗi halaye marasa kyau, ga gulma, ga haɗa rikici, ga munafunci, ga kaza, ga kaza, aka faɗa. Fa qala wajabat, an sallama ce ta wajaba. Wa fi riwayatin karrara, a wata riwaya an sallama ya karrara ya ce wajabat, wajabat, wajabat sau uku. Da aka sake wuce ɗayan ma ya ce wajabat, wajabat, wajabat har sau uku. Fa qala Umar, sai sana Umar, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ma wajabat, me ta wajaba? Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai ce masa hadha, ya ce haga wannan, athnaytum alaihi khairan, kun yi masa yabo, yabo na alkhairi, wa wajabat lahu aljanna, sai aljanna ta wajaba gare shi. Wa hadha, haga wannan na ƙarshen, athnaytum alaihi sharran, kun yabe shi amma ba yabo ba, aibantawa na sharri, wajabat lahu an-nar, sai wuta ta tabbata gare shi. To ashahid, me hujjar cewa mu jama'ar musulmi idan muka shaida da wani da aljanna, Allah zai iya bashi aljanna? Idan aka shaida ga wani da wuta muka haɗu, zai iya haɗuwa shi ma ya tabbata gare shi shiga wuta. Bi dalilin wannan magana da za mu ji ta yanzu. Yace antum shuhada'ullahi fil ard, ku musulmi ku ne shaidan Allah, masu kafa shaida ga Allah Tabaraka wa ta'ala a ban ƙasa ko a duniya. Wato shaidar da muka yi, Allah yana amfani da ita. Wannan ya dace da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ta duk mutumin da ya mutu, muminai wanda ba sa shirka da Allah suka sallaci gawarsa su guda 40, shufi bihim, a wata riwayar Wato za a fanshe shi ko za a cece shi da su wanda ba sa shirka. To haga ashe antum shuhada'ullahi al-ard, ku shaidan Allah ne a ban ƙasa game da bayansa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 1367 da kuma hadisi mai lamba 2642. Haka Imam Muslim a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 949. Malam ya sake kawo mana hujja akan wannan da cewa sallallahu alaihi wasallam yake cewa tushakuna an ta'lamu ahlal jannati min ahli an-nar. Tushakuna, ya kusa gare ku, an ta'lamu, ku iya sanin ko ku iya ganewa, ku gane suwa ahlal jannati min ahli an-nar, ku iya bambance ƴan wuta da ƴan aljanna, ko ku iya bambance ƴan aljanna daga cikin ƴan wuta. Qalu, suka ce, bima ya rasulullah, da me za mu iya bambance ƴan aljanna daga cikin ƴan wuta? Qala, ya ce, bi thana'il hasan wa thana'is sayyi, da yabo mai kyau da zaka yi wa ƴan aljanna su zama ƴan aljanna, da kuma aibantawa da muzantawa da faɗin laifukansu su kasance ƴan wuta. Allah ke shi. Wannan hadisi Ibn Majah ya rawaito shi, hadisi mai lamba 221. Ibn Hibban a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 7384. Haka Imam Tabarani fil Kabir, hadisi mai lamba 20 da hadisi mai lamba wato 178. Imam Al-Albani ya hassana shi a cikin Sahih Ibn Majah, hadisi mai lamba 4400. Mana cewa fa akhbara anna dhalika mimma yu'lam bihi ahlul jannati wa ahlun nar. Wato sallam ya bayyana cewa wannan sani na yabo da kuma aibanta da su ake gane dan aljanna ko dan wuta. Ba campaign ake yi mutum ba, abin ya bi ƙarfin campaign, Allah ne ke sawa sai mutane su bi wannan ra'ayin. Wane ai mutumin arziki ne, idan ma yana tsayar sai ga Allah toshe tsayar, sai a faɗa alkhairi. In kuma Allah ya nufa wuta zai shiga, sai ga Allah ya toshe alkhairan da yake yi in akwai su, sai a bayyana sharrin, sai mutane su ambaci abin da ya dace da shi. Allah ka ba mu fata na gari. Wannan shine bayani game da cewa ba ma sanya ko ba ma aje kowane ɗan adam a cikin aljanna ko wuta saboda wannan abubuwa na Allah ya tabaraka wa ta'ala. Sai dai wanda shari'a, nassi na Alqur'ani da sunna suka tabbatar da wayan ɗan aljanna ne, to da shi za mu yi amfani, wanda aka ba da misali kamar al'asharatul mubashshirun bil janna da makamantansu, to wannan duk sun shiga layi. Qawlu, faɗin sa, wala nashhadu alaihim bi kufrin wala bi shirkin wala bi nifaq. Sun mun bai halatta baka kafa shaida wani kace wani kafiri ne, ka ayyana shi, wani mai suna wani ko wance mai suna wance kafira ce, a ko kace wani mushriki ne ko wance mushrika ce, ko wani munafiki ne ko wance munafika ce. Malam yazhar minhum shay'un min zalik, muddin ba a samu wani abu daga cikin wannan abubuwa na kafirci ko shirka ko munafunci ya bayyana gare su. Bi ma'ana ya halatta idan mutum wani abu na kafirci ya bayyana a gare shi, na kafirci ya zama kafiri, kace masa kafiri, ba kai laifi ba. Wani mutum wani abu na shirka ya bayyana gare shi ya zama mushriki, ka kira shi mushriki, ba kai laifi ba. Wane wani abu ya bayyana gare shi game da munafunci, ya yi munafunci ya zama munafiki, kace masa wani munafiki ne, ba kai laifi ba. Yace wa nazar sara'irahum ila Allah ta'ala, ya ce amma abin da suka yi a ɓoye za mu bashi ga Allah, abin da suka bayyana a fili shine za mu iya jajin ɗinsa mai hukunci akai. Amma abin da ya boya, abin da aka yi a bayan mayafi, a bayan, a cikin gida, a gini, aka haƙa rami, aka yi a cikin ruwa, duba ruwanmu. Bai halitta ka sa satellite ko kyamara kana hango mutane, kana samun labaransu, kana hukunci, bai halatta ba. Mana ya ce shinun sharhi game da wannan bayani, ya ce li'anna qad umirna bil hukm adh-dhahir, saboda mu an umarce mu dinga hukunci da abin da yake zahiri. Banuhina an dhanni, an hana mu dinga zato, wattiba'i ma laysa lana bihi ilm, ko mu ba abin da ba mu da ilimi a kansa. Duk abin da baka da ilimi a kansa kar kai zato, kar kai hukunci bil ghaibi, rajman bil ghaibi kenan. Qala ta'ala, Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, aka kira wato halin da za a faɗa masu imani ne suke yi, sai aka kira masu imani. Ya wanda kuka imani ko gaskata, la yaskhar qaumun min qaum, akul wasu daga ma'a daga cikin musulmi su dinga sukhriya. Me sukhriya? Shine izdira da istihza da tanaqqus, ka dinga kaskantar da wani, Ka wulaƙanta wani, bai halatta mumini ya wulaƙanta mumini ba, bai halatta mumini ya kaskantar da mumini ba, da kallo, da batu, da harara, ko ka bangaje shi. Duk wannan baya cikin tsarin muminai, muminai ba sa yi. Saboda mai asa an yakunu khairan minhum, ya kusa kuma lafazin asa a wajen Allah wajabat, abin ya tabbata ne. Idan Allah ya ce asa, abin ya tabbata kenan. Asa an yakunu khairan minhum, ta yi wanda kake ganin sa bai kai matsayinka ba, ka fi shi ilimi, ka riga ya shiga musulunci, kana ganin ka fi shi ibada, shi baya yi. To hakika ta ya zama khairun minhu ko khairun minka, ya fi ka alkhairi a wajen Allah. To hadari ne babba ka taba wanda ya fi ka matsayi a wajen Allah, to da mutum ba zai tsira ba, ya lalace kenan. Allah gyara mu. Suratul Hujurat aya ta 11. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa ya ayyuhal ladina amanu, aka sake bayani game da mu'minai, aka gaice su, aka kira su, ku kasa kunni ya ku mu'minai. Wannan halin da ake so ba wanda zai kauce masa sai mu'mini. Ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku gujewa mafi yawan zato, ko ku gujewa zato da yawa. Lalle a gujewa zato. Akwai zaton da yake gaskiya, akwai zaton da yake kuma ba gaskiya ba. To mafi yawan zato, inna ba'd adh-dhanni ithm, hakika lallai shashi daga cikin zato ithm, zunubi ne. Ba za ka iya zaton wani da sharri ko abin ba haka ba ne, ka faɗi kalma ko ka yi hukunci ka cuce shi, ka ɗauki zunubinsa. Sai dai mutum ya ga hakika. Shi sa mutum ya guji yi wa jama'a hukunci da zato da abin da baka samu hakika ba. Ko dan adam gwani ne a bisa wannan, musamman wannan zamani. Kallo ɗaya za ka yi sai ka lissafa shi, ka kai shi inda bai dace ya shiga ba. Suratul Hujurat aya ta 12. Wa qala ta'ala, Allah sake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Akul ka shiga inda babu ruwanka, akul ka fada inda baka da ilimi, akul ka faɗi batu a bisa rashin ilimi game da al'amuran rayuwa. Ka sani fa inna sam'a, saboda duk abin da zo kunnen ka kaji ta yi ba daidai ka ji ba. Basar ta yi abin da ka gani ta yi ba gani daidai ba, ta yi abin da zuciyarka ta baka labari ta yi ba gani daidai ba. Ka sani dukkaninsu gabaki ɗaya, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkaninsu ulaika wancananka wannan abubuwa da aka ambata za su kasance mas'ulan inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tambaye ka game da su. Me ka ji? Mutum ya kiyaye me yake ji, jin maganganu kala kala. Kada mutum ya buɗe kunnensa na jin hira na gulmace gulmace. Duk abin da aka yi game da wane baya nan, an yi gulma da shi. To mutum ya san me zai ji kuma ya san me zai faɗa. Sannan ido, ka kame idonka, kada idonka dinga hange hange da kalle kalle da yafice yafice da matse matse, duk ba naka ba ne. Alfu'ad, zuciya, kar ka mai da zuciyarka daba ko makaranta ko gida ko kwatar bincike akan jama'a da tunani akan jama'a. Wannan duba naka ba ne, ka bawa Allah kayansa. Suratul Isra aya ta 36. Wannan shine ƙarshen wannan sharhi na wannan batu, wala nashhadu alaihim bi kufrin wala bi shirkin wala bi nifaq. Sai ci gaba da cewa qaulu, faɗin sa, wala nara saifa ala ahadin min ummati Muhammad sallam illa man wajaba alaihi sayf. Yace ba maganin takobi ya wajaba akan ɗaya daga cikin al'umma ma'ayin sallam. Takobi ya wajaba bi ma'ana za a sare wuyansa. Ba maganin haka ga wanda daga cikin al'umma sallam illa man wajaba alaihi sayf, sai wanda takobin ya wajaba gare shi. Bai halatta ba ka dinga nuna takobi, wani a fulle wuyansa, wani takobi yake buƙata, wannan ya fi dacewa da duba naka ba ne. Amma wanda takobin ya wajaba gare shi a fulle wuyansa, to shari'a ta tabbatar. Wannan ko baka faɗa ba za a yi masa. Shinun sharhi ya ce fi sahih, ya zo a cikin sahih daga ma'aikin sallam annahu qala, yake cewa la yahillu damu mri'in muslimin, cewa bai halacci a taɓa jinin ɗan adam musulmi ba, yashhadu an la ilaha illallah. Aka ƙarfafa, aka ce muslim, to sai aka sake ƙarfafa takidi kenan, yana shaidawa ba an bauta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, cewa annabi sallam ma'aikin Allah ne. To jininsa baya halatta illa bi ihda thalath, sai da abubuwa guda uku. Abu na farko, at-thayyibu zani, shine magidanci wanda ya taba aure da yake zina. To wannan aka kama shi da zina da shaidu guda huɗu, ko ya zo ikrari da kansa, za a masa hukunci, wato a jefe shi. Wani suka ce za a masa bulala a jefe shi, wani suka ce a masa wannan hukunci na jifa shine nasa. Wan nafsu bin nafsi, idan mutum ya zubar da rai ko ya cire ran wani, shi ma a cire ransa, ya kashe wani a kashe shi, yadda ya yi masa.
Abu na uku, wattariku lidini, wanda ya bar addininsa, yana musulunci ya bar musulunci, ya bayyana aka gane, ya ce shi ya bar musulunci, amma wanda ya ɓoye ba a sani ba, ba za a yi masa wannan hukunci ba. Wattariku lidini alwafariqu lil jama'a, wanda ya bar addininsa ya bar jama'ar musulmi, to lallai wannan shi ma a kashe shi, saboda zai kunna wuta, zai zama bala'i, zai zama annoba, zai zama virus, ya dinga yadawa, ya ce gashi na bar musulunci ko ba a mun komai ba, kai ma zo mu tafi. Cikin musulunci sai tafi kenan ya lalace, ya kasance ba wanda zai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to da sun gane ba a yi. To amma idan mutum ya faɗi wannan aka gane tabbatarwa ne ka bar musulunci ce, wane ka bar musulunci har sau uku, darbatan bi sayfi, sai a doki wani da takobi, kaga wannan jinin sa ya halatta. Wannan hadisi akhrajul Bukhari a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 6878, Imam Muslim a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 1676. Qawlu farin sa wala nara al-khuruj ala a'immatina, ko muna ganin Ahlus sunna kenan bai halatta ba ai khuruji ga shugabanninmu. Nan a'imma ya hada da shugabanni, ya hada da limami. Bai halatta ba a yi wa limami ku, haka ma bai halatta ba a yi wa gwamna ko shugaban ƙasa ku, a yi masa juyin mulki, shine khuruj, ko a yi fito na fito da 'yan sandansa, ko a yi fito na fito da hukumarsa, ko a yi wa sarki ku, a cire sarki, bai halatta ba. A ce wannan sarkin bai cancanta ba, a nuna masa ƙarfin iko ko takobi, bai halatta ba, ko in ya faɗi doka a karya, ko a ce ba daidai ba ne, wannan khuruji ne daga cikin ɗa'a zuwa gare shi. Wa wulatu umurina, da kuma masu mulki a kanmu, wa in jaro, ko da sun yi zalunci. Wala nad'u alaihim, kuma ba za mu yi addu'a mummuna a kansu ba, addu'a bakarara, Allah ya tsine shugaba kaza, Allah ya la'anci kaza, a'a, ba za mu yi musu ba. Wala nanzi'u yadan min ta'atihim, ba za mu cire hannun da muka miƙe za mu yi musu biyayya, muka musu bai'a da cappa, mu cire shi mu ce ba za mu yi ba, mu ce mun daina, ba ma wannan. Wa nara ta'atahum, muna ganin biyayya zuwa gare su min ta'atillah, daga cikin biyayya ga Allah ce azza wa jalla, farida, farilla ce wajiba. Ma lam ya'muru bi ma'siya, za mu yi musu biyayya muddin ba su mana umarni da sabon Allah ba. Muddin suka ce mu sha giya, mu yi zina, mu yi kisa, mu yi sata, ba za mu yi ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Wa nad'u lahum bis salahi wal mu'afa, amma za mu musu addu'a da salah, Allah shirye su, wal mu'afa, Allah ba su lafiya. Haka ba laifi ba ne in malam ya zo a huɗu ba ya ce shugabanninmu Allah ƙara musu imani da alkhairi, Allah ya gyara mana su, ba wai baka zama malamin sarki ba ko malamin gwamna. Wannan ka bi ma tsarin wato sunna ta ma'aikin sallam, addinin nasiha. Daga cikin addinin nasiha wanda wali aimmatul muslimin shine ka musu addu'a, Allah ya shirye su, Allah ya tabbatar su akan gaskiya, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya kautar musu da wato bitanatu su. Bitanatu su su ne masu ba da shawara munana, mugayen mutane, CSS da suwaye, duk masu ba da shawarar nan gabaki ɗaya, masu ba da mummunan shawara, Allah kautar musu da su. Idan mu koma sama za mu ga akwai footnote guda biyu. Na uku, na bin za mu fara da shi, magana ce ta Imam Albani rahimahullah, magana ce mai kyau. Yace qad dhakara shari'u fi dhalika, ya ce hakika mai wannan sharhi ya faɗi ahadith kathira, hadisai masu ɗimbin yawa, taraha mukharrajatun fi kitabi, za ga ya musu takriji a cikin littafin. Thumma qala, sai ya ce wa amma luzumu ta'atihim wa injaru, amma lazimtar biyayya ga shugabanni ko da jaru sun yi zalunci, ya ce fali annahu yatarattabu ala al-khuruj min ta'atihim, ya ce saboda a lokacin da 'yan ƙasa suka fita suka yi fito na fito game da biyayya ga shugabanni, zai haifar da me min al-fasadi, na daga fasadi, banna, adhafa, ninkin ba ninkin, ma yahsulu min jawrihim, wanda inda zaluncin suka yi bannan ba ta yi haka ba. Jama'a su fito sai ba su da tsarin shugaba ba, kamar yadda aka yi zanga-zanga, aka yi riot, aka fito aka yi demonstration, wani ya samu danja ya ruguza ta, wani ya samu bishiyoyi da aka shushuka ya ciccire, aka haifar nan. Shi ku shugaba in yi zaluncin sa din bai fi ɗaya ko mutane za a yi ba, in yi rusau wannan gidan ya yi wa wani gidan ba a musu ba, sannan ba a ruguza kayan kowa sai wanda abin ya faɗa kansa. Amma na jama'a in sun zo ba sa barin ko ina, kamar da suka shiga kotu suka sace fayilluka kala kala. Labarin da na ji, wato inda an san fayillukan da aka sace, abin ba zai daɗe ba, shi sa aka ɓoye ba a faɗa ba. Sun sace manya-manyan fayilluka masu muhimmanci a tarihin kotu, Amma an shiru ne saboda kada abin ya bada kunya sosai, saboda mu muka cuci kanmu. Mutum ne ɗauko wuƙa ya buga bula kansa, wannan abin kunya ne. Wanda suka wannan ba san alƙiblarsu ba, san future ɗinsu ba. Su 'yan Najeriya ne ba kuwa? Kuma sallar tana masa amfani kuwa? A musulunci sun yi daidai banna akan wani ra'ayi na wani abu. Saboda haka lallai fasadin da za a haifar idan aka ƙi bin umarnin shugaba ya fi yawa. Wani a kashe shi, wani a tagayyara shi, wani a sace dukiyarsa. Amma idan zalunci na shugaba ne, bai faɗa ya ko zai ba. Saboda wannan ya fi yawa. Malam yake cewa bal fi sabri ala jawrihim, idan mutum ya haƙuri a bisa zaluncin shugaba, yace takfiru as-sayyi'at, kanka da zunubi ne. Idan shugaba gwamna ya zo ya mangare mutum a kiyarsa, ko ya mare shi, ko ya naushe shi, zunubi kai ko na yi, Allah kankare. Ta mutum wuta zai shiga, sai Allah kawo shugaba ya mangare shi, ko a ƙwace gidansa, ko aka masa rusau da kantinsa, aka masa rusau, to da ya zo ya gini akan hanyar ruwa ko akan hanyar da ba tasa, ko filin na gwamnati ne. Ta yi zunubi yayi, Allah kankare zunubansa. Kaga ba laifi ba. Allah yana son ka ma kenan aka turo aka maka wannan hukunci. Yace fa inna Allah ma sallatahum alaina illa li fasadi a'malina. Allah bai kawo shugabanni ba ya daura su akan mu dan su gyara mana hali, su gyara mana zama a daidai da sahu, saboda sai da munanan ayyukan da muke yi, bannan da muke yi, sai Allah ke kawo shugabanni su gyara mana. Mutum yana nan kullum yana aiki a ɗauka daidai yake. Dan kasuwa ne, malami ne, talaka ne, manomi ne, sai ga ɗauka daidai yake. To wata ran idan aka zo aka gyara masa tsayuwa, aka gyara masa zama, sai ga cewa lallai akwai abin da yake ba daidai ba. To dama Allah na kawo su dan su gyara mana. Yace wal jaza'u min jinsil amal. Yace kama tudin tudan, yadda kai haka za a yi maka sakamako irin aikin da kai. Yace fa alaina al ijtihad, yace ya wajaba mu ijtihadi fil istighfari, mu yawaita istighfari, neman tuba ga Allah, wa tauba da tuba, wa islahil amal da gyara aiki. Qala ta'ala, Allah yake cewa wa ma asabakum min musibatin. Kun ga ba wata musiba da za ta same ku. Wannan musiba amma ce ta haɗe mutlaq an itlaqinta, kowace musiba daga wajen matan mutum, ko wajen miji, ko wajen 'ya'ya, ko wajen makwabta, ko wajen shugaba, ko ɗan sanda. Kana tafiya da safety ya tare ka, ya ce danja ka ta bashi, ko ya kama mai babur ya ce baka sa hular kwano ba. Allah kiyaye. Ko irin layin nan da ake tsaye shi wani traffic, a ce ka tsallake shi ka biya 10,000, kafara ce. Eh, wa ma asabakum min musibatin, musiba ce, fa ma kasabat aydikum. Duk musibar da kaga ta zo maka, to hannunku ne tsoro ta, mu muka jawo wani zunubin muka yi, Allah kanka dai mana, Allah ka mana afuwa. Amma wa ya'fu an kathir, sau da yawa sai Allah ya afuwa kan abubuwa da yawa, ya kawo da kansa. Bitai ba a kama mu ba, ka zo ga danjan mata tsayar ka wuce, ‘yan sandan sun zo ma kai kansu su baje ka wuce, duk ana yi. Allah shirye mu. Suratul Shura aya ta 30. To wannan ayar da malam zai kawo mana ta fi tafiya akan wannan lamari. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Ba cewa ne duk wanda gwamna ko shugaban ƙasa ya masa ladab, ko mai unguwa ko sarki ko dagaci ya masa ladab, cewa azzalimi bane. A'a, zai zama azzalimi ta wani ɓangaren, tunda mutum zai zalunta kansa. Mutum ya zunubi ya zalunci kansa. Ba dole ba idan ce kai mutum azzalimi ne ya zalunci wani. Mutum ya zalunci karan kansa ma zalunci sunansa azzalimi. Mutum ya zunubi sunansa azzalimi, ya zalunci kansa. Amma sai ɗauka cewa sai ka zalunci wani, yace to ni wa gidan wa na rusa, ni wa na daka, dukiyar wa na ci, hadda za a ce wannan ayar kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksubun. Saboda haka Allah ya ce wa kadhalika, irin haka ne, irin aikin da muke yi, irin wannan misali, nuwalli ba'd adh-dhalimin, sai mu jibinci al'amarin azzalimi ta hanyar wani azzalimin. Allah wakilta wani azzalimi ya ladab ga wani azzalimi tsakaninsu, bima kanu yaksubu, to da abin da suke aikatawa. Kuma Allah yana haka sau da yawa, sai ga Allah ya haka. To shi yasa zaluncin ba wai sai ka dake wani ba ko ka ƙwace duke wani. Wani zurbin ma mutum ga lokacin sallah ki sallah, kana da dama ka gyara sallah, ka kai khushu'i a cikin sallah, ka ki da gangan, ka dinga ɗauko labarai a cikin sallah ka da gangan. Ko muna yi, sai Allah ka wani abu ya gyara shi. Allah kai mana afuwa. Suratul An'am aya ta 129. Fa idza arada ar-ra'iyya an yatakhallasu min dhulm al-amiri, idan ya kasance wato sha'ab, mutane, al'umma suna so Su kauracewa ko su maganin wato zaluncin shugaba, to falyatruku zulma, su ma su bar zalunci. Yasa an ce zalunci nan ba sai ka taɓa wani ba, a karan kanka ma zalunci ne. Qultu, malam Albani yake cewa, fi hadha, a bisa wannan, bayanun, bayani ne, li tariq al khalas min zulm al hukami alladhina hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Yace wannan bayani ne game da hanyar da za mu yi maganin zaluncin azzalumai ko zaluncin shugabanni. Kana so shugaba kare zalunce ka, to ka bi wannan hanya. Su wayannan masu hukunci, gwamnoni, shugabanni namu, su waye su? Sai ce min jaldatina, irin mu ne, ‘yan garinmu ne. Wai takallamuna bi alsina, suna magana da irin maganar, suna sa tufafi irin namu. To yadda mutum zai maganin wannan zaluncin nasu shine me? Wa huwa an yatuba almuslimuna ila rabbihim, shine musulmi ga baki ɗaya su tuba zuwa ga Allah, mu koma ga Allah. Wannan magana tana da kyau, ta magana Albani, ya kamata mu kasa kunne mu ji ta. Yace muna so mu maganin irin wannan, har subsidy da aka cire laifin mu ne, zunubin mu ne, zalunci muka yi, Allah ya sanya mana aka mana zalunci. Duk abin da kaga ya tashi zalunci ne. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'd bima kanu yaksubun. Ba cewa nake yan kasuwa azzalimai ba ne ko ba sai da fetur, to amma dai akwai zalunci. Ko ban ce mu ne azzaluman ba, amma dai ayan nan tana nan tana aiki. Ko ina ka sanya ta zaka gani. Duk inda kaga an cuce ka, to kai ma kai wani zalunci. Ta yi ba mutane kaiwa ba, ta yi karan kanka. Wani yayin matarsa, ya matarsa wayo, wani ya wa ƴaƴansa wayo, wani ya wa makwabcinsa wayo, wani kansa yake wayo bai sani ba. Sai Allah ya aiko su. Malam yake cewa lallai wa huwa an yatuba almuslimuna ila rabbihim, lallai musulmi su tuba zuwa ga ubangijinsu, wa yusahhihu aqidatahum, su gyara aqidarsu. Aqidar mutum ba ta da kyau, kana shirka wa Allah, kana yin ibada, kana ba wani, kana burge jama'a, ba Allah zaka yi wa ba, akwai hadari. Kana neman taimako na gaggawa wanda ba wanda zai sai Allah, ka nema a wajen wani ka ba Allah, to mutum bai da aqida mai kyau. Kana ɗaukan mukamin annabi ka ba wani daga cikin mutane, ka ce malam wane ko ustazu wane ko wali wane, ba ci mukamin annabi ne. Mukamin annabi ba wani mahaluki da ya cancanta ya haukan mukamin annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane ne shi. Duk wacce uwa ta haife shi bai sai ya haukan matsayin annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ban tana ka ce wani shehinka ko waliyinka ka masa ɗaya da annabi. Ba kyau ka aibanta mutum, amma ka ga wannan mutum malam ɗan Afirka ka ce ka masa yake da annabi. Subhanallahi, subhanallah, ina maki irin wannan san zuciya wallahi. Kuma a sha kunu, mutum ya san ƙarya yake, masu jin sun san makareci ne, amma su yadda a shiru kuma a kabbara a jinjina. Wannan al'umma ta zama makarata ke a shafin malera. Irin wannan babu daɗi, babu daɗi. Mutum ya gyara aƙidarsa, kada a ɗauki muƙamin Allah a ɗora annabi. Allah daban, annabi daban. Allah shi ya halicci annabi, ya sanya shi fiyayyen halitta, ya bashi darajar da ya bashi. Annabi sallallahu ba da iko samu wannan daraja inda ba dan Allah ya bashi ba. To haka kar ka bawa annabi sallallahu matsayin Allah. Annabi sallallahu baya halitta, baya azartarwa, baya ba da aljanna, sai Allah ya ba da iko ta hanyarsa. Baya ba da wuta, sai Allah ya ba da iko ta hanyar sallallahu alaihi wasallam. Sannan mala ce wa yurabbu anfusahum, lallai su tarbiya ga zukatansu, wa ahlihim, da danginsu. Kada mutum ya mai da shi kansa shine na Allah, amma iyalansa ya manta da su. Har ka zama kana son addini amma baka tusa matarka son addini ba, baka tusa ƴaƴanka son addini ba. Idan an taɓa addinin Allah kana zubar da hawaye, kana kumfar baki, idan kana jajawur, amma matarka suna can suna kallon Arewa Afirka, Arewa 24 ne kuma ne, suna rikici akan wasan Hausa ko na zarumi ko na celebrity na wasan Hausa ko wata mata, ana jayayya a kai ga abin da ke taɓa musulunci da zuciyar musulunci, amma ‘'ya'yanka da iyali ba su ne ba. To lallai mutum yawa kansa tarbiyya da iyalansa alal Islami sahih, akan addinin musulunci na gaskiya. Tahqiqan li qawli ta'ala, dan tabbatar da faɗin tabaraka wa ta'ala, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tabbaci haƙiƙa Allah baya canji, baya kawo canji a cikin jama'a. Kawai Allah ya canza muku, kawai kun saki na dafe, mutum ya kashin gida, ɗaya ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, ɗaya yana shan lemonsa, ɗaya yana cin tuwonsa, ɗaya yana fasikancinsa, yana ɓannarsa. Kawai Allah ya gyara muku? A hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai mu da kan mun tashi mun gyara. Yasa Bahaushe ce Allah ce tashi in taimake ka, wani ce a ina Allah ya faɗa tashi in taimake ka. To amma dai kusan haka ake nufi dai. Wato bi ma'ana Allah ba zai gyara ba, bai taimake ka ba sai ka tashi. Ba zai kana bacci ba, kana gindin bishiya, kana sharholiyar ka kai arziki.
ko kai ilimi ko ka sami biyan buƙatar ka, sai ka miƙe, sai ka tafi. Suratul Ra'd aya ta 11. Wa ila dhalika ashara ahadu du'ati al-mu'asirina biqawlihi. A bisa wannan batu ne ɗaya daga cikin masu wa'azi na zamanin Albani ya yi nuni ga maganarsa. Wannan maganar tasa mai kyau ce, za ku ji abin da ya faɗa. Ya ce wannan magana ce yake ga mutanen da suke zugugutawa lallai sai mun tabbatar da shari'ar musulunci, lallai sai mun mai da musulunci ya zama shine a gwamnatance, a tsare shari'ar musulunci gaba ɗaya, da ƙarfin takobi, da ƙarfin bindiga, da ƙarfin ƙwanji sai an yi. To amma wace hanya ce mafi sauƙi wacce tafi dacewa, ta dace da manhajin ma'aikin sallam? Gata an sallam da yana so kafiran Makka su shiga musulunci a lokaci ɗaya, wallahi ba a buƙatar sai an hijira, ba sai an hijira ba, ba ya buƙatar sai shekara 13 a Makka ana wazi. Ran da aka aiko shi rannan duk kafirin da bai imani da shi ba jahannama, wallahi jahannama. Ko Abi Lahabi tabbata da Abi Lahabi ba ta zo ruwa, tuni an hallaka su. Tun za a turo mala'iku su shaƙe kafirai mana, mutum ya ga an mala'ika ya shaƙe wani, dole imani. Amma aka tafi tiriyan tiriyan a hankali a hankali, shekara 13. Sannan ya hijira shekara 10 a Madina, shekara ta 8 shine aka buɗe Fatu Makka. Ashe tsarin Ubangiji daban yake. Me wannan bawan Allah yake faɗa? Yace aqimu dawlatal islami fi qulubikum. Kuna san daular musulunci, ku kafa daular musulunci a zukatanku. Wato mutum ya gyara kansa, ya gyara iyalansa, a ga daular musulunci a gidanka, a ga daular musulunci a surrounding ɗin gidanka, a ga daular musulunci a karan kanka. Idan na yi, kai, muka yi, kowa ya yi, mana ya ce taqum lakum ala ardikum, taqum lakum ala ardikum. Wannan dole musulunci sai tabbata a ƙasar. Ba a buƙatar sai an kawo lauya, an je an defense, an kare a tabbatar da shari'a, ba a buƙata. Amma idan muka gyara, sai Allah ya gyara mana. Mana ya ce walaysa tariqul khalasi ma yatawahhamu ba'd an-nas. Yace wannan ba hanya bace ta samun tsira dan tabbatar da manufa kamar da wani suke riyawa, suke ɗauka haka ne. Wa huwa thawratu bis-silahi ala al-hukami, shine ai fito na fito, ai revolution, shine thaura, ai zanga zanga, ai thaura, ai riot. Ba ai daba revolution za a yi a ruguza kafirai, a ruguza daular kafirci, a ruguza dagutu da wani suka yi 1980 da wasu abubuwa. Bisalahi da makami, ya ce wannan ba hanya bace. A dinga zagin shugabanni ana yaƙin su, ya ce wannan ba hanya bace. Ko kuma bi wasatul inqilabat al askariyya, ko ta hanyar ku a ce sojoji su ku ha kawai wasu masu bakin kunu suka ce mana an yi zanga zanga, an yi ku a Nigeria, ko an yi attempting dan su hargiza tsari, su ɓata tsari, su sa wanda bai niyya ba ya zalunci, su tsorata wanda yake so ya campaign na alheri, wanda ya zama mutumin arziki a tsorata shi, ko a kama wannan abriya, innocent people, a kama su da laifi dan zalunci da mugunta. Aka yada aka ce an yi ko an attempting ɗin ku. Sai Allah ya sa sojin da kan suka ce ba yi ba, ƙarya ake musu. Ba ta da za a ce ta hanyar da aka ci nasara ta hanyar ku, ta hanyar juyin mulki. Tace fa innaha ma'a kauniha min bid'il asri al-hadir. Albani ce duk da cewa ku daga cikin bid'o'i ne na zamani wanda zamani ne ya haifar da su, ba musulunci ba, ku baya cikin musulunci. Ko da ku kuruji ne akan ta'a ta shugaban kasa ko ta gwamna ko ta sarki. To da ka amfani da makami, ko ya sauka ko a zinduma masa bindiga zindim, yana son ransa, to sai mai kauya ya ba da mulki. Duk zaluncin da yi, ko da shekara 100, kusan 100 yana mulki, kamar da na Kamarun ya yi, nake jin labarin ya sake koma yana da 53%, shi ko dan musulmin ya samu 30 wani abu. Ka san kai ma an yi zalunci. Murɗa murɗa ce, kuɗi ne yake aiki, a dala ce take aiki. Shi dan Afirka bai taɓa wayewa ba, bai taɓa wayewa ba dan Afirka, sai na jin sai ya ga mahadi ƙarshen zamani ko ya ga bala'i ko da sannan ya haka. Amma dai ga misali da muna gani a Nigeria, ba bala'in da mun shiga ba. Mun ga na Boko Haram, ba mu hankalta ba. Mun ga na yunwa, na tashin abubuwa, tashi tashin abubuwa, ba mu hankalta ba. Mun ga na corona, ba mu hankalta ba. To mu san da za mu yi hankali ba. Allah ya gyara mu.
Saboda kamar ya ce irin wannan kuɗin biɗa ce ta zamani wanda zamani ya kawo. Fa ya mukhalifatu lil nusus shari'ati allati minha al-amru bi taghyiri ma bil anfus. Yace wannan kuɗin ya saba da nasoci na shari'a wanda suka ba da umarni mutum ya canza abin da ke ransa, ke zuciyarsa. Ka fara canji daga zuciyarka. Fabda bi nafsika, ka fara da kanka. Wa kadhalika fala budda min islahi alqa'idati li ta'sis albina'i 'alayha. Ce lallai dole sai an canza wannan ka'ida dan ai sa a assasa gini akan ta. Sai an canza ka'idar da ake ɗauka cewa ba za ka iya canza, za ka ba ka kawo shari'a ta musulunci ba sai ka yi ku ko ka yi zanga-zanga ko ka yi fito na fito da hukuma. Ba haka ba ne. Ce lallai a canza. Allah yake cewa la yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun aziz. Tabbaci hakika Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Bi ma'ana ba mai taimakon Allah ba, amma na taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. Wala yansuranna Allah. Malamai suka ce wannan lamu tawkid ce mai ƙarfi. Mun suka ce lamul qasam. Ga nunu tawkid as-thaqila. Wala yansuranna Allahu man yansuru. Inna Allah ya sake zuwa da inna karfa magana. Yace laqawiyyun. Suka ce lamu muzahlaqa. Lam ce take zuwa daga mubtada ta zame ta koma khabar dan ƙarfafa magana. Lallai Allah mai ƙarfi ne kuma aziz buwayi. Saboda kar ka ji tsoron ma taimakawa addinin Allah. To da Allah mai ƙarfi ne na ƙarshe kuma buwayi ne na ƙarshe. Suratul Hajj aya ta 40. Sannan footnote na biyu da malam yake faɗa, wa nara ta'atahum, lallai muna ganin cewa fariza ce, farilla ce mai da'a ga shugabanni, kuma biyayya gare su da'a ce ta Allah. To da'a ta Allah farilla ce, to haka da'a mata shugabanninmu farilla ce. Albani sake cewa rahmatullahi alai. Wa min alwadih, daga cikin abin da yake a bayyane a fili, anna zalika khasun bil muslimina. Yace wannan umarni biyayya da za a yi musulmi, shugaba da kasance musulmi ne kawai. Wannan ba wajibi ba ne sai ka yi wa kafiri biyayya. Shugabanka kafiri ne, ba dora maka wannan ba. Sai abin da yake ya zama dole. Me ya zama dole? Abin da yake akwai maslaha ta rayuwarka, akwai interest, akwai abin da zai amfane ka, akwai manafi da za su amfane ka na rayuwa. Daga ciki kamar sa dokar bin hanya, akwai tsari, wannan ba cutar ka za a yi ba. To amma idan ya kasance akwai abin da zai cuce ka, to baka masa biyayya ba. Yace minhum, daga cikin musulmi su za a yi wannan biyayyar. To da Allah ce ati'u Allah wa ati'u rasul ulul amri minkum. Ati'u Allah, ko biyayya ga Allah, wa ati'u rasul, sai sake kawo biyayya ta annabi. Ya kawo biyayya ta Allah daban, ya kawo biyayya ta annabi daban. So da biyayya ta annabi ita ce biyayya ta Allah. Yace wa ulul amri minkum, da kuma wanda suke daga cikin ku wanda Allah ya ba su shugabanci daga cikin ku. So da biyayya ta Allah 100% wajiba ce. Biyayya zuwa ga annabi 100%, 100% wajiba ce. Amma biyayya ta ulul amri ke sa ba a bayyana, ba a sake maimaita ati'u ulul amri ba. Sai aka idafarta akan ta ma'ayin sallam. Saboda su ba komai zaka bi su ba. In suka yi daidai ka bi su. In suka umarce ka zuwa sabon Allah, kar ka bi su. In suka yi shirka su, to a lokacin sai ka tabarra, an ta tabarra bi. Illa an tarau kufran bawahan. In ko kafirci a wajen shugaba, to zai kauce masa. Suratul Nisa aya ta 89. Wa ammal kuffaru, amma ka kafarai inji malam, almusta'miruna, yan mulkin mallaka, fala ta'ata lahu. Kar kai musu biyayya, sai dai in ka garanka zai fita. Amma da hanyar da zaka buka sobale ka gudu, kar kai biyayya gare su, to kai. In kuma zaka yi shahada, babu laifi in kai shahada. Allah zai halicci wasu bayan ka su fafata akan wannan ɓangaren. Bal yajibu al-isti'dadu tam maddatan wa ma'ana li tarrihim. Yace lallai malam ya ce yajibu, ya wajaba ai isti'dadi cikakke, ai shiri, ai tanadi, maddatan, da kuɗi ne da kuma makaman da zaka yake su. Saboda wani sun zo su ruga musulunci. Initially da aka fitar da tsarin yadda za a yi colonizing ɗin duniyar musulmi, abin da ya jawo don musulmi za a yi. Duk garin da ke ba na musulunci ba ya shiga taba'an ne, an including ɗinsa ne cikin kawai colonization, amma asali so ake a mulki ƙasar daular musulunci, a mazzaka ta, a rarraba ta, a mammatse ta, a ƙwace arzikinta da alkhairanta, a kashe waɗanda suke da tasiri da amfani ga wannan al'umma. Saboda haka malam yake cewa to lallai a tanadi abin da za a yake su.
Da kuma hanyar da za a kore su. Wa tathhiril biladi min rijsihim, a tsarkake ƙasa saboda najasarsu da bala'in da suka kawo na sharri. Wa amma ta'wil qawlihi ta'ala, amma fassara faɗin sa tabaraka wa ta'ala, minkum, daga cikin ku, ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, faɗin sa minkum kira minti da na'am, ai fikum, wanda suke cikin ku. Kaga ya ce fa bid'atu qadiyya ko qadiyaniya, kaga bid'ar da qadiyaniya suka fito shine Mirza Ahmad Ghulam al-Qadiyani, dan mutumin India ne, ya iya turanci, ya dan fahimci wani abu na addini. Masarautar Ingila ta bashi kuɗi sosai, ta azurta shi, baya sana'a komai, ya dinga tara jama'a, ya ce shi ma annabi ne. Sai ya ba da umarni, yake kawo ayoyinsa na ƙarya cewa lallai ai biyayya ga wayannan shugabannin. Mala ya ce da sisatun ingiliziya, da sisa ce, makircin da aka shuka shi, aka dasa shi a cikin daular India dan a ruguza. Sau da yawa idan ana faɗan makirci, makircin Faranshi makirci ne. Tabbas inda wato Faransa ta colonizing, ta mulkin mallaka, ta yi ɓanna kala kala. Ingila ce da sauƙi sauƙi, amma inda Ingila ta yi tsiya, ta yi lalata a South Africa da India da China, ta yi musu makirci kala kala. Ko ke mu ma ta yi mana yadda ta haɗa mu da alade da kunkuru da ɓera da zomo da doki da jaki, duk ta haɗa su guje Najeriya guda ɗaya. Ta fifita wa'ancan ta shekara 50, sannan ta zo wa arewa, saboda ba yadda za ta yi musu. Ta nuna cewa sai da wani za a tafi, in babu wani ba za a tafi ba. Su ne suka koya mana yadda ake sata, su suka koya mana corruption. Da mutanen ba san corruption sosai ba. Su suka koya musu yadda ake amfani da biro a sace dukiyar talaka. Wannan ayi wani batun wani lokaci. Mana ya ce suka wannan ne li yudillu almuslimin, dan su batar da musulmi, wa yahmiluhum ala ta'ati lil kuffari almusta'mirin, dan su dora musulmi a bisa yin biyayya ga shugabanni kafirai yan mulkin mallaka. Malam sai addu'a ya ce tahara Allahu biladil muslimin minhum ajma'in. An ce Allah ya tsarkake ƙasashen musulmi daga makircin yan mulkin mallaka. Allah ya tsarkake ƙasashen mu gabaki ɗaya. To haka wannan shine bayanin da malam yayi da footnote, bayani mai kyau. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga sharhi game da wannan wala nara al-khuruj ala immatina. Ya kamata mu gane irin wannan har mutum ya shiga social media ya ce gwamna bai daidai ba, ka fita daga cikin da'a. Baki da Ahlus sunna bace wal jama'a, ba tsari da shari'a ba ne. Kai har ka fito ka ce Ahmadu na kudu bai kyauta ba cikin jama'a, shi ma duk gidansu ɗaya. Ko sarki ko mai unguwa ko dagaci, muna da majalisi, ai mai unguwar nan namu ya ce kaza, kai kuma waye kai? So kake a zaɓe ka zama mai unguwa? Asalin ce idan an zaɓi shugaba wani ya fito, shi ma a kashe na biyu, faqtulu thani, a kashe na biyu. To dan ka zo kana ruguza na farko, me kake nufi? Kai ka iya kenan. Haka mutum kada ya ba da dama a lalata tsari wanda ke akwai zaman lafiya. A duk lokacin da za a fito na fito da shugaba, shi kuma zai bari ba, mulkin sa Allah ya bashi. Yana jin daɗin mulkin sa, akan me zai baka sai ga ƙarshen ka. Kai kuma sai ka ce baka yadda ba. Kamar mutum ne ya samu irin ƙafarka ta jijiya ciwo, ƙafarsa ta ƙarfe, a haɗa ƙwabri. Haka ƙwabri na ƙarfe da ƙwabri na jijiya ba su tafi daidai ba. Allah ya gyara mana. Zan tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya ko biyu sai a yi.